Innamal khamru wal maisir, ku sani cewa lalle giya, wal maisir da caca, wal ansab da kuma gumaka, wal azlam da kuma kibau da kuke yi, rijisun min amali shaitan, datti ne dukansu daga aikin shaitan ne. Fajtanibuhu, dan haka ku nisanci wannan dattin, la'allakum tuflihun, tabbat idan kuka yi haka za ku rabota gobe alƙiyama. Wannan aya tana nuna haramcin waɗannan ababen da aka zano. Na farko daga cikinsu shine giya. Giya ko shine duk wani abin da zai kawar da hankali da za a sha dan nishaɗi da morewa. Wannan shine giya. Ina fata mun gane. Saɓanin wani abu da za a maka ko a shayar da kai ba dan nishaɗi ba, dan a maka wani aiki a cikin gangan jikinka. Wanda kaga shi wani nau'i ne da zai iya fidda maka hankali ya sa ka shiga cikin wani yanayi na daban. Wannan halal ne in buƙata haka ta kama. Amma giya wadda aka haramta cewa a shata shine abin da za ka sha ya kawo maka da hankali saboda nishaɗi da morewa da holewa kawai. To wannan ita ce giya. Shan ta haramun ne, kaɗankinta da diyawarta duka haramun ne. Duk giyar da diyawar take sa maye, kaɗankinta ma haramun ne. Allah tsare mai kare. Dalilai da dama sun zo na hadisai da ke nuna haramcin giya da illata. Na farko, hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, hadisin Abdullahi dan Abbas. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce, inna rajulan ahada li Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rawiyata khamrin. Wani mutum ya ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta ta salkaggiya. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce da shi, hal alimta anna Allah ta'ala qad harramaha? Shin ko ka san da cewa Allah madaukakin sarki haƙiƙan ya haramta ta? Qala la, sai ce a'a, ban sani. Fasara insanan, sai mutumin ya nemi ɗaya daga cikin mutanen shi sai ya masa raɗa a cikin kunnensa. An gane ko? Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce da shi, bima sarartahu, me ka gaya masa, me ka masa raɗa da shi? Faƙala sai ce amartuhu bi bai'iha, inda ka ce an haramta shanta, na fore shi ne ya je ya saida ta. An gane ko? Faƙala inna alladhi harrama shurbaha harrama bai'aha. Sai annabi ya ce to lalle wannan da ya haramta shanta shine wa kenan? Allah madaukakin sarki, to ya haramta saida ta. Shanta da saida ta duka haramun ne. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce fa fataha al-mazada hatta dhahaba ma fiha. A wannan lokacin sai mutumin ya buɗe bakin wannan, me yake ce mata, salka, har sai da ya zubar da duk abin da ke cikinta. Kaga shi wannan sami'na wa ata'na, mun ji mun yi da'a mun bi kenan. Ya zubar da ita gaba ɗaya. Wanda ke nuna kaga haramun ne a yi sai da giya. Yadda shan ta yake haramun, haka sai da ta ma haramun ne. Karkace ni ba ni sha amma ina saidawa. Ka iya ka zamanto ka himuni ma sama da mai sha. Saboda kake kawo fasadi, kai ne markazi na kawo ɓanna da lalaci a doron ƙasa. Don haka haramun ne shanta, haramun ne saida ta. Wannan shine dokar Allah da ya sabkar ma manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Ya haramta shanta a Alqur'ani, ya haramta shanta a sunna, kuma ita ce dokar da Allah ya wajabta maka ku bi, ku yi aiki da ita. Duk wata doka ko daga ina take, kowa ya faɗe ta, idan ta halatta muku shan giya ko saida ta, wannan doka ta ci karo da dokar Allah. Wanda ko ya yarda da wannan dokar, ya yarda cewa shan giya da saida ta halal ne har a ransa kamar yadda ƙasa ta halatta hakan, ya kafirta saboda ya yarda da halaccin abin da Allah ya haramta. Da haka Allah ya tsare mu. Muna ganin fitintunu da suke faruwa yanzu garin Agadas. Abin mamaki, yanzu wasu da suka fito daga waje wanda ba 'yan gari ba sun buɗe shaguna a fili suna sai da giya irin yadda ake sai da kayan abinci a bayyane. Wanda da daɗewa kwanan baya mutane suna shan giya suna sayanta, amma kusan a ɓoye ake sayanta.
Ina fata an gane. A nan dai Agadas sani na. Mun sani ba wasu jihohin na Nijar kamar Yamai, ita can ai ummul khaba'is ne can. Amma nan Agadas na san wuraren da ake sai da giya, balma wani wurin shago ne cikakke, sai a huda birgi. Sai ka zo daidai wannan birgin, kai gare da mota ka, ka bashi kuɗi ta hudan ne ya turo ma giyar da kake so ka sa cikin mota ka tafi. Alal aƙalli ba a san me ka saya ba in wurin ba giya kaɗai ake saidawa ba. An fahimci, an gane ko? To amma yanzu fa ga shaguna ne irin shagunan abinci, amma kuma giya ake saidawa a ciki. Kaga wannan matsala ce. Ba mu san abin da zai kai mu nan gaba. Saboda tun mutane na musu suna inkari, suna ganin hakan bai kamata ba, hakan bai dace ba, ba daɗi dai a ce ga shagon giya a cikin unguwa ana saida shi irin yadda ake saida abinci a fili a bayyana, duk wanda ya zo za a sayar masa. Tun suna ganin ba kyau har su ga cewa abin da ya lafa a zuciyarsu, har nan gaba su riƙa tunanin to bari mu ma mu yi tunda ana samu a ciki. Haka abin da zai faru kenan in ba kiyaye ba. Da haka Allah ke shi mu. Shan giya haramun ne, sai da ta ma haramun. Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin Musnad, da Imam Tabarani fil Mu'jam, da Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'abul Iman. An gane ko? Da isnadi ingantacce, hadisin Abdullahi dan Abbas. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul. Naji manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a garshe na cewa atani Jibril, Jibril ya zo mini, faqala ya Muhammad, ya ce da ni ya Muhammad, inna Allah azza wa jalla la'ana al-khamra, lalle Allah madaukakin sarki ya tsine magiya, ya haramta ta, wa asiraha, ya tsine ma mai tace ta yana huddo giyar, mai yin ta kenan, wa mu'tasiraha, kuma ya tsine ma wanda ke so a masa, shi bai ba amma sai ya kai a masa giya, bi ma'ana ya haramun ne duka. Wa sharibaha, Allah ya tsine ma mai shanta, wa hamilaha, Allah ya tsine ma mai dakonta, wal mahmulata ilaihi, da wanda aka kawo ma giya shi ma an tsine masa, ko abin da aka ɗoro giya aka kawo, wa ba'iha, da mai sai da giyar, wa mubta'aha, da mai saye, wa saqiyaha, da mai shan, wa mustaqiha, da wanda ake shayar da shi. Duka Allah ya tsine musu albarka. Bi ma'ana Allah ya haramta wannan ayyukan gaba ɗaya, wanda ke nuna kaga hadarin shan giya ko kuma mu'amala da yin giya. Imam Tabarani ya fitar da hadisi a cikin Al-Awsat da sanadi mai kyau, hadisin Abdullahi dan Amr. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce al-khamru ummul khaba'ith. Giya ita ce uwa abubuwan da ke da muni gaba ɗaya, ita ce uwan laifi. Faman sharibaha lam tuqbal salatuhu 40 yawman. Duk wanda ya sha giya ba za a karɓa masa sallarsa ba ta kwana 40. Fa in mata wa hiya fi batnihi mata mitatan jahiliya. Idan ko ya mutu giya na cikin cikinsa, to yayi mutuwa irin mutuwa mutanen jahiliya. Abin da ke nuna maka haɗarin giya da kuma shan giya. Idan ya kasance ba a karɓa maka sallar kwana 40, ai kaga bone. Kuma dole ka yi, kuma ba lada ba a karɓawa. Allah tsare mai kiyaye shi. Imam Tabarani ya fitar da hadisi a cikin Al-Awsat da sanadi mai kyau, hadisin Abdullahi dan Abbas. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce al-khamru ummul fawahish. Kun ga giya ita ce uwar duk wani laifi. Wa akbarul kaba'ir, ita ce mafi girman zunubi. Man sharibaha waqa ala ummihi, duk wanda ya shata zai iya abka ma mahaifiyarsa, aw khalatihi, ko ƴar uwan mahaifiyarsa, wa ammatihi, da ƴar uwan babansa. Shi yasa dai giya tana da munin gaske, tana da illar gaske, haramun ne shanta, haramun ne sayar da ita. Wal mai, ina fata mun gane, duk wanda ya je moɗi ya ci, aikin da ya haramun ne, kuma kuɗin da ya samu ta hanyar moɗi haramun ne, cin su haramun ne. In yi sadaka da su Allah baya karɓa. Da za ka ci 'yan miliyar ta hanyar caca da moɗi, in ka yi zakka ba a su, so da ba kuɗinka ba ne ba. Ana karɓar zakka ga wanda ya cire zakka daga cikin kuɗin shi. Kuɗin moɗi ba kuɗinka ba ne ba, ba mallakinka ba ne ba. Ina fatan mun gane. Dan haka duk mai yin moɗe ya ƙoƙarin ya tuba ga Allah, ya koma ga Allah, ya daina yin moɗe, ya daina yin caca. Kuɗin da ya samu ya mallaka ta hanyar moɗi da caca, ya yi ƙoƙarin ya rabu da su ta hanyar me?
Yin wasu abubuwa da za su amfani musulmi gaba ɗaya. Ina fatan mun gane irin ga ayyukan da ake bisa hanya yanzu. Kuna ga ana ta gadodi saboda ruwa sun ɓata gari, ana son a samu musu mafita, sai ka je ka sai taninnan siminti ka jibiye cikin aikin da za a yi, ko kai wata makaranta ko masallaci ko makamantansu, dan ka yi me? Ka rabu da wannan kuɗin. Kuma ba za ka yi da niyyar sadaka ba, da niyyar ka rabu da su ne, shine tubanka in ka tuba. Duk kuɗi na haramu haka ake takhallusi wurin tuba da wannan kuɗin. In na wani ne kuma, tubanka da gaskiyar cewa ka tuba, ka yi mi? Ka maida masa haƙƙinsa. In na gwamnati ne, ka maida su cikin baitul mal na gwamnati. Allah ka tsare mu ka kiyashe. Wal ansab, haka da gumaka da ake bauta ma kuma bayan Allah. Wal azlam, da kuma ƴan kibau da ake yi. Al azlam, kibau da ake yi domin cabko wani abin da mutum zai samu na alkhairi ko sharri, wanda mutanen jahiliya suke yi, wanda yau ake yi da sunan duba. Can 'yan kara ne za a sa guda uku cikin wata batta, sai a kalkaɗa su. Karan guda an rubuta mishi "Ubangiji na ya umarce ni in yi", ɗayan an rubuta mishi "Ubangiji na ya hana ni", ɗayan kuma ba a rubuta masa komi ba. Idan ka je wurin mai yin kibaukin, ya kaɗa, ya kaɗa, ya kaɗa, sai ya ce ɗauko ɗaya. To dama kai akwai abin da ka ƙwallata a ranka kana so ka yi, sawa'un fatauci ne za ka yi, Dubai kake so ka je, China don ka yi sayayyar kasuwa da makamantansu, ko kuma wani aure ne ka shirya yi, ko za ka ƙulla wata kasuwanci ne mai muhimmanci a wurinka, sai ka zo kana da wannan niyyar cikin zuciya, sai ka ɗauko kara guda. Da ka ɗauko "Amara ni rabbi" kenan, Ubangiji na ya ce in yi, sai ka je kai. In ka ɗauko "Nahani rabbi", Ubangiji na ya hana ni, sai ka fasa. In ka ɗauko wanda babu komai, sai a sake zigawa kuma sai ka ɗauko. Kaga wannan shine ɗan kibau da mutane suke yi domin su dace da abin da Allah ya kaddara ma mutum, wanda ba gaskiya ba ne. Ina fatan mun gane. Wannan ɗan kiban ba zai hana abin da Allah ya kaddara a kanka bai faru a kanka. To shine a yau ake yin shi a madadin me? Duba. Wasu ma dan wayo, dan su yaudara al'umma, sai su ce istikhara ce suke. Babu wani istikhara, yaudara ce. Duba ce wallahi. Amana istikhara, ina son in haraka kasuwa. Amana istikhara, ina son auri wata. Istikhara annabi ya koya musu habbansa ita kamar yadda yake koya musu suratul Fatiha. Addu'a ce za ka yi bayan kayi raka'a biyu, ka bai wa Allah zaɓi cikin abin da kake so kai. Ce ya Allah, abin nan da zani, in akwai alkhairi a cikinsa, ya Allah ka zartar da shi. Kafi ni sanin komai, ya Allah. In kuma ba amfani ba ne gare ni, sharri ne gare ni, ya Allah ka kawar da shi daga bari na. Ka gama kenan fa. Sai ka shiga haɗin gabanka. In akwai alkhairi a ciki, sai Allah ya tayassare maka hanyoyin da zaka iya riskan wannan abin ka same shi, sai ga komai na budewa, kana samun wadata, kana samun yalwar zuciya, kana ganin cewa abin kamar zai faru gashi nan. Amma akwai wani sharri a ciki, sai a ta samun matsala da targazo cikin abin, kayan a jama abin ya watsi a rasa inda yake. Tunda ka ba Allah zaɓi kuma ka yarda da shi, ka dogara da shi, to Allah zai sama maka mafita. Amma ka ji wurin wani yana zamana ka ce mana istikhara, kuma ya ce shi istikhara yake yi, mafi yawan su matsafa ne, ko kuma bokaye, ko kuma mayaudara. Akwai wani wanda ke mayaudari ne, bai iya duba ba, amma yana son ya samu kuɗin mutane. Kawai ka zo ya ce maka kaza ne, kawai ka ƙirga masa kuɗin sa ka basa. Kaga wannan mayaudari ne. Wannan kuma da gaske duba yake, yana isti'ana da shedanu da aljanu wurin camfo abin da zai faru nan gaba, ko abin da ya riga ya gabata na sata da aka yi. Kaga wannan 'yan duba ne, matsawa ne, masu sihiri ne. Almuhim dai, waɗannan ababen da aka zana gaba ɗayansu haramun ne, shari'a ta haramta su. Shi yasa aka ce rijsun, datti ne, ƙazamta ne, min amali shaitan, yana daga cikin aiki na shaitani. Fajtanibuhu, ku nisance shi, la'allakum tuflihun, tabbat idan kuka yi kaza ku rabauta. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha. Ku sani kadai shaidan abin da yake so ya abka tsakankaninku adawa da gaba da kyashin juna, fil khamri, a cikin shan giya, wal maisir, da yin caca, wa yasuddakum an dhikrillah, kuma ya hana ku dangane da yin zikirin Allah da ambatansa, wa anis sala, kuma ya hana ku yin sallah. Fa hal antum muntahun, shin za ku bari ne? Na istifham ne bi ma'ana al'amr, ai intahu, ku daina kawai. Ina fatan mun gane, ku bari. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, ku yi da'a ga Allah madaukakin sarki, haka ku yi da'a ga manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahdharu, ku kiyaye saba ma Allah ko manzon shi. Fa in tawallaytum, idan kuka ba da baya kuka ki musu da'a da biyayya, fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin, ku sani kawai abin da ke akan mu ko abin da ke akan manzon mu Shine isarwa kawai bayyananna, ya gaya muku, ya isar muku da saƙo. In kun ji kun yi aiki da shi za ku tsira, in ba ku yi ba sakamakon haka yana nan wurin mu, za mu kama ku da shi. Allah ya ce laisa.